La tamuddanna aynaka ila ma mata'na bihi azwajan minhu. Don haka kada ka miƙa idanka wajen kalle-kallen abin da muka ba wa mutane na jin daɗin duniya. Shine la tamuddanna aynaka, bi ma'ana la tanzuranna bi basarika min maladhati dunya wala yu'jibka wala tatma fima a'tainahum min maladhati dunya. Abinda muka ba mutane na abubuwan duniya kar ya sa ya ja maka hankali kai ta kalle kallen kai wane yana da kaza, wane yana da kaza, saboda mun baka abin da yafi nasu, saboda atainaka sab'an minal mathani. Kai da aka baka alqur'ani an baka ni'imar da ta fi tasu. Don haka kar ka rinka kallon abin da wane ya mallaka, abin da wane ya saya, abin da wane ya samu, kai baka samu ba, duk wannan ka daina kallon su. Shine la tamuddanna aynaka ila ma mata'na bihi. Kamar yadda Allah ce wala tamuddanna aynaka ila ma mata'na bihi minhum zahratal hayatid dunya linaftinahum fi wa rizqu rabbika khairun wa abqa. Arzikin da Allah ya baka yafi alheri, arzikin da Allah ya baka yafi wanzuwa, yafi tabbas sama da nasu. Su abin da muka ba su zahratal hayatid dunya, abun adon duniya ne, linaftinahum fi, don mu jarrabe su da shi. Haka duk abin da kaga wani ya samu a duniya, in dai kai Allah ya baka alqur'ani ko bin alqur'ani ko kuma a cikin alƙur'anin ko da fatiha kaɗai ka samu sab'an minal matsani, to ya fi maka duk abin da za a iya ba wa wani a wannan duniya. Wala yahzunka alladhina yusari'una fil kufr. Waɗanda suke gaggawa a cikin kafirci, Allah ce kar su bakanta maka rai. Wala yahzunka alladhina yusari'una fil kufr innahum lan yadurru Allah shay'a. Su ba za su taɓa cutar da Allah ba da duk abin da kaga sun mallaka. Yuridu Allahu Allah ya ja'ala lahum hazzan fil akhirah. Abinda Allah yake nufi shine a lahira ba sa da rabo, ya ba su ne domin su cinye rabon su a nan duniya. Walahum azabun azim, idan an je lahira kuma sai su shiga azaba mai girma. Haka duk abin da kaga na kawar duniya da wani yake tinƙaho da shi, sawa'un wannan abun na mulki ne, ko wannan abun na kuɗi ne, ko wannan abun na wata ƙasaita, ko wannan abun na shahara da ɗaukaka, in dai ba maganar addini ba ce, to kai abin da kake da shi in kana da addini ya fi nasa. Don haka shi ya kamata ya kalle ka ya ji sha'awar naka, kai bai kamata ka kalli nasa har ya ɗauke maka hankali ba. Shine ma'anan la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad. Shine ma'anan wato wala yahzunka alladhina yusari'una fil kufr. Shine ma'anan wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairul li anfusihim. Duk inda kaga Allah yana faɗan irin wannan, kar ka ɗauka abin da suke da shi ya kai naka. A'a, kai ne kake da abin da yafi ƙarfin nasu, kuma ba za su taɓa iya samun kamar naka ba. Walaqad atainaka sab'an minal mathani wal qur'an al azim la tamuddanna aynaka ila ma mata'na bihi azwajan minhum. Azwaj nan da ake nufi a nan ba na azwaj ɗin mata ba ne, ana nufi al ashkal wal asnaf, nau'ukan mutane kala kala. Wannan kuɗi ya samu, wannan mulki ya samu, wannan ɗaukaka ya samu, wannan wace ce ya samu, kowa da abin da ya samu shine azwaj ɗin, nau'uka na ɗaukakar duniya, nau'uka na jin daɗin duniya. To duk abin da kaga an ba wa mutane kala-kala na abubuwan jin daɗin duniya kala-kala, kar ya ɗauke maka hankali, ba shine asalin manufa ba. Wal la tamuddanna aynaka ila ma mata'ana bihi azwajan minhum wala tahzan alaihim, kuma kar kai bakin ciki a kansu. Wakhfid janahaka lil mu'minin, kuma ka shimfiɗar da fuka-fukanka, bi ma'ana ka ƙasƙantar da kanka ga muminai, ka zama mai sauƙi ga muminai, ka zama mai taushin hali ga muminai, ka zama mai rangwame ga muminai. Shine wakhfid janahaka lil mu'minin.